الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi Sa'adatul Anam bi aqwali Shaykh islam Maulana Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin khutuba ta huɗu, ina tsammani insha Allah, shafi na 18, wanda kuma wannan shine halka na 13 a cikin wannan littafi, halka na 13, wanda za mu tashi. A wancan karan mun tsaya a gurin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake magana cewan ahmaduhu tabaraka wa ta'ala ala wujudi sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Ina godewa Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa samun wannan babban baiwa ta samar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta samun annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi wa rasulihi, wanda manzon Allah shine bawan Allah kuma manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne bilisani sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a harce na annabi sallallahu alaihi wasallam shi manzon Allah ya tabbatar shi bawan Allah ne, shi manzon Allah ne. Muhammadu basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar sallallahu alaihi wasallam. Wanda a man illatu wujudihi, wanda dalilin samuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ar-rahma, shine rahama, wal hidaya, da shiryarwa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, ya rasulullahi kana shiryarwa zuwa tafarki madaidaici. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi cewa shi rahama ne, inna ma ana rahmatul muhdat, ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ce da Allah ya bawa halitta kyauta na. Sannan Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani kasancewar manzo Allah shi rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya rasulullahi ba mu turo ka ba sai dan ka zamanto rahama ga dukkan talikai. Wa qala, Allah ya ce hudan, manzo Allah ko wannan Alƙur'ani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi hudan, shiriya ne, lil muttaqina, wa masu tsoron Allah, wa burhanun min Allah, manzo Allah hujja ne yanke daga Allah sallallahu alaihi wasallam. Ganin annabi kawai ka gan shi da ido sallallahu alaihi wasallam, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hujja ne. Lamma nazartu ila anwarihi sata'at wada'tu min khifati kaffi ala basari. Daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa wato daga cikin kasancewar manzon Allah shiriya ne, haske ne na Allah, har ta kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam in ka gan shi saboda hasken manzon Allah da kuma abin da zai tabbatar maka da tsayuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan bin Allah ta yanda zai zamanto maka shiriya, in ya ga annabi saboda hasken annabi har haka yake yana rufe idansa. Wadatu min khifati kaffi ala basari sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah yana faɗa cikin aya, yana faɗa cikin Alqur'ani cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Alqur'ani ya zo muku daga Allah, haka haske ya zo muku daga Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine nurul anwari, hasken hasake, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Wannan salatin shi Ibrahim ya ce wa ala alihi, ya hada da alayen manzon Allah, wa sahbihi ajma'ina, da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ajma'ina gaba ɗaya. Sahabban manzon Allah la nufarriqu baina ahadin minhum, dukkan su radiyallahu anhum ajma'in. Wa ala tabi'ina, sahabban salatin nan yayi ta shafan har wanda suka bi manzon Allah, tabi'ai kenan bayan sabon annabi, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da wanda ya bi tabi'an nan har zuwa ranar tashin kiyama. Amma ba'du, Shehu Ibrahim ya ce bayan haka, faqad sabata li hadhihi al-ummati al-fadlu, wato wani falala ya tabbata wa wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa haqqal halhana'u, ya kuma cancanta ta yi murna, ta yi farin ciki, ta yi wa kanta bishara da murna da congratulation da bi maulidil huda, da aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maulidil islam, wanda aihuwan manzon Allah shine maulidin wannan addinin, haihuwan musulunci. Maulidin taharrur, maulidi ne da ya zama na cewa duniya ta ‘yantu daga bauta na wanda ba Allah ba, ta shiga cikin ‘yanci na cikin bautan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa maulidi sharaf, maulidi ne na ɗaukaka, wal iz, da alfari, wal majd, taƙama, wal rif'a, Lil insaniya jama'a, duk duniya gaba ɗaya kowa ya ɗaukaka da aihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sawa'un kafiri ne, sawa'un musulmi ne, kowa da kowa sai da ya ɗaukaka. Al insanu wa ma dunahu, dan adam da duk abin da yake ƙarƙashin dan adam sai da ya ɗaukaka saboda aihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa yadda malamai suka dinga akaitarwa irin abubuwan da suka faru a lokacin aihuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama na yanda su kansu kafirai aka yi musu waɗansu abubuwa wanda ma yake ya zamana kafiri da ya tabbata cewan wannan kafirin kafiri ne, ya tabbata da nassi na Alkur'ani cewa dan wuta ne, amma saboda aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda murna da aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ɗauke mai azaba. Idza kana hadha kafiran jaa zammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada, ata annahu fi yawmi isnaini da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada, fama zannu bil abdi alladhi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Idan kafiri sura su kutum ta sauka cewan tabbat yada abi lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa mara'atuhu hammalatal hadab, fi jidiha hablum min masad. An tabbatar dan wuta ne, amma saboda farin ciki da ranar aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama da duk ranar Litinin Allah yana sassauta mai azaba. To me ya tsammanin ka ga mutum mumini musulmi da yake farin ciki da maulidin manzon Allah kowace shekara ko kowace rana, sannan kuma ya mutu yana mai tauhidi? To wannan kaga in Allah ya so yarda zai shiga cikin rahamar Allah, in Allah ya so yarda zai shiga cikin rahamar Allah. Da haka maulidin manzon Allah babban abu ne. Kuma maulidi da ake keɓance shi duk shekara, a ce sai in shekara ta zo ne za a yi maulidi, muna yin keɓewa ne saboda shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓe. Amma da annabi bai keɓe ba, mu ma ba za mu keɓe ba, saboda an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi ranar Litinin. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa kake yin azumi ranar Litinin? Hadisi sai manzo Allah ya ce, zaka yawmun wulidtu fihi, a wannan rana ne aka haife ni, sai yasa nake yin azumi. To kaga duk wanda yake inkarin maulidi, sai dai yayi inkarin kaifiya, ba inkarin maulidi ba in yana da hankali. Maulidi yana da asali. In annabi zai yi azumi ranar da aka haife shi saboda maulidi, so ka a ranar da aka haife, duk ranar Litinin ya ce yana maulidi saboda ranar da aka haife shi kenan. To kaga ashe kai ma dole ka yi maulidi in kana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka sai dai ka ce ai ku annabi azumi yayi, ya kamata ku ma ku yi azumi ne. To kaga wannan shi kuma abin da shari'a bata ware maka ta ce ga rana ga kaza da sauransu ba, to wannan kana da yanci saboda shari'a bata ware ta ce lallai sai akan wannan za a tsaya ba. Amma maulidi wannan wajibi ne. Da haka ka daina inkarin maulidi, saboda manzala sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana yin azumi saboda maulidinsa. Har idan mun duba Ibnu Taymiyya cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim, shi kansa dai Ibnu Taymiyya shehin salafiya, sai da yayi magana akan maulidi, aka tambaye shi meye hukuncin masu yin maulidi, ya ce Allah zai iya ba su lada in ya kasance abin nan suke da suke yi dan kwaikwayon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba dan kwaikwayon Yahudawa ba kuma dan kwaikwayon Nasara ba. To waye zai kwaikwayi Nasara kuma yana son annabi? Duk musulmin duniya ba mai wannan tunanin. Kowa san manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abin mamaki kuma ana yanda muka saba da salafawa, ta yanda za a gane kawai malam wato suna zamantowa ubadul hawa ne, masu son zuciya ne, bautan son zuciyarsu suke. Ibnu Taymiyya yayi magana akan maulidi kuma ya yadda da maulidi, amma sai kuma ga salafawa su kuma sun saba wa Ibnu Taymiyya, ba su yadda su bi Ibnu Taymiyya akan maulidi ba. To Allah ya tsare mu da wannan irin son zuciya. Wali hadhihi al-ummati allati kanat khayra ummatin ukhrijat lin-nasi min arabin wa ajamin khassa. Wannan al'umma wacce take al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta zamanto mafi alkhairin al'ummatai wanda aka fitar da ita daga cikin mutane da larabawansu da waɗanda ba larabawa ba musamman. Ƙala wani mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shauƙi kenan ko, yana cewa wulidal huda wal kainatu diya'u. An haifi shiriya, duk wani wanda ba Allah ba kuma shikenan farin ciki sai ya lulluɓe shi. Alka'inat malam, haske da farin ciki duk ya lulluɓe ko ina da ina. Dabbobin gabar suna yin yamma, na kudu suna yin arewa, suna tsalle, bishiyoyi, aljanu, mala'iku, dan adam, komai, ƙasa, tsirrai, duka ba abin da bai yi farin ciki ba saboda haihuwar manzo Allah. Ruwa ya koma duk a sa'ad da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka haifi manzo Allah, ruwa sai ruwan zartsin duniya gaba ɗaya sai da yi zaki. Kuma har yau abin da malamai suka faɗa, a wannan lokacin da aka haifi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da Allah zai datar da kai A ranar Litinin, a daidai wannan awa ko wannan mintunan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka duniya, ka ɗauki duk da gardin zartsin ruwa ka sa a bakinka, ko ruwan teku duk gishirinsa, sai ka ji ya koma maka ruwan daɗi, saboda ya tuna farin ciki da ya yi a wancan lokacin da aka haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ahalan biyau ahalan biyau idin ma misluhu min idin qad halla bil maulidi fi mahallu hazari sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi Ibrahim baitinsa ne ya kawo a cikin taniya. Fa huwa idul a'yadi, maulidi shine idin dukkan idodi, ba wani idi da ya kai maulidi. Aihuwan manzo Allah ba idin da ya kai shi, ko sallar lahiyanka ko sallan ba lahiyanka ba, karaman sallanka, duk wani idi da zaka kawo a cikin taro na wani idi na musulunci, babu idin da yake da sama da aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'tamaru arbabil muhabbati, maulidi kowa ne yake yin maulidi? Shobran ya ce maka a'a, mu'tamar maulidi wani taro ne na suwa? Arbabil muhabbati, masoya manzo Allah. Duk wanda ka gan shi a gurin maulidi, ka rantse da Allah masoyin manzo Allah ne. Duk wanda ba masoyin manzo Allah ba baya yin maulidi. Mu'tamar albabil muhabba wal widad, da soyayya, min sa'iril ibadi, a cikin sauran dukkan halittu, wa min kulli aqtaril biladi, daga sauran bangarori na duniya gaba ɗaya. Wa yara jami'ul muhaqqiqina, dukkan wasu muhaqqiqai. Sai sa shi Ibrahim bai ce malamai ba, domin akwai malami amma ba muhaqqiqi ba. A'a, malami muhaqqiqi. Wa yara jami'ul muhaqqiqina, dukkan wasu muhaqqiqai daga cikin malamai suna ganin amalal maulidi ala sunanil mardiyyi, suna ganin cewa maulidi ya kamata a yi shi ne a bisa sunna ta farkin da ya dace. Kuma maulidi yana daga cikin sunnoni waɗanda aka yadda da su, minal a'mali saliha, daga cikin ayyuka masu kyau. Walahu fada'ilun jamma, maulidi yana da falaloli masu yawa, wa azima, masu girma. Wa yadullu ala ihsasatin karimatin, maulidi yana gwada ihsasat, feelings wanda suke masu girma. Min ha, daga cikin irin waɗannan feelings, ihsasat, waɗansu abubuwa masu girma, zikira wiladatil munqidhil a'zam, shine tuna aihuwan almunqidh, wanda ya fitar da duniya daga cikin rudu, al'azam, mafi girma, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a nan ya kamata mu ɗan yi gayauna na minti 2. Za ku ga yadda Shehu Ibrahim yake sako maulidi a cikin jerin sunnoni masu kyau. Wannan yana ruguza fahimtar masu fahimtar cewa a cikin maganganun Shehu Ibrahim ko a cikin tafsira ko a cikin wasu littattafansa Shehu Ibrahim ya ce babu bid'a muharrama. Sai suke ta yawo suna murna, ai Shehu Ibrahim ya ce babu bid'a muharrama. Akar makallahu, ka tsaya ka fahimta, karatu ne. Anta la tafham, lam tafham aslan, baka fahimta ba ma. Kar ka dinga yawo da dakikanci, Shehu Ibrahim baya tare da kai. Malaman musulunci gida uku suka rabu, gida uku suka rabu akan bid'a. Gida na farko su ne gidajen malaman da suke ganin bid'a ta karkasu. Akwai, ana iya samun bid'a wajiba, a samu bid'a mustahabba, a samu bid'a manduba, a samu bid'a makaruwa, a samu bid'a muharrama. Waɗannan su ne jumhur na malamai, jumhurin malaman musulunci, jumhur akan haka suka tafi, bid'a ta rarrabu. Gida na biyu wanda su suna tsaka tsakiya, su kuma su ne wanda suke ganin kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce kawai malam, in kai bid'a ka bata. To waɗannan batattu ne, eh, batattu ne masu ganin cewa duk bid'a bata ne. Sannan gida na uku wanda in an bi maganar sal Imamu Shaukani za a ga akan haka yake akan batun bid'a, shine abin da ya shafi na Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shine Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, za a samu a Maulan Musho Ibrahim abin da yake tafiya shine bid'a babu wata a ce mustahabba ko manduba ko abin nan da sauransu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu baya tafiya akan haka. To abin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake tafiya akai shine abu in ka samo mai nassi, kai istinbadin nassi daga cikin Alqur'ani ko daga cikin hadisin manzo Allah, kai istinbadi, to ko da wannan abun babu shi a zamanin Annabi, amma ka iya kiyasi ka samo mai nassi, to Shehu Ibrahim ya ce wannan abun ba bid'a ba ne. Misali kamar maulidi, maulidi da kaifiyar da muke yi, ba maulidi a haddin zatinsa ba, maulidi a haddin zatinsa Annabi yayi saboda yayi azumi alaihi salatu wassalam. Kaifiya muke magana, kaifiyar da muke mu fito muna zaga gari Ko muna taro ana karatun Alkur'ani da sauransu da irin waɗannan abun, shin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yayi irin wannan kaifiyan? Zaka ga annabi bai yi ba. To idan malamai sun tashi masu kasa bidi'a gidan farko, sai su ce wannan bidi'a ne, amma bidi'a mai kyau, saboda karatun Alkur'ani ne, karatun hadisi ne, karanta tarihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Su kuma gida na biyu, gidan salafawa, sun tashi sai su ce haramun ne saboda annabi bai yi ba, tare da cewa sun san ba duk abin da annabi bai yi ba ne haramun. Gidan su Shehu Ibrahim kuma sai su ce a'a, wannan maulidin sunna ne saboda an samo mai dalili. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa akan hujjan maulidi, Allah yana cewa wa kullan naqussu alayka minan ba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'ada. Duk labarbarin manzanni muna kissanta maka ya Rasulullahi dan mu tabbatar da zuciyanka, mu tabbatar da zuciyanka. To in ana kissanta labarbarin manzanni dan a tabbatar da zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a ce Ibrahim ya ce to mu ma ashe in mun taru muna kissanta wa kanmu labarburan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu tabbatar da zukatanmu akan san annabi, wannan ba laifi ba ne. To kaga Shehu Ibrahim ya kawo aya, sai ya ce to shi a wajensa maulidi ba bid'a ba ne, ba kuma ba bid'a ba ne muharrama, maulidi sunna ne kawai shi a gurin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Da haka wanda yake ɗaukan cewa Shehu Ibrahim ya ce babu bid'a muharrama, eh, ya ce babu bid'a muharrama, kasantuwan abubuwan da ake ce musu bid'a masu kyau an samo musu dalili. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ce a ba bid'a ba ne, ku kira su da suna masu kyau. Sai yasa dukkan idan ka ɗauka kamar al-Imam Sayyidi da wasu sauransu suna ɗaukan maulidi a mazauninsa bid'a mai kyau, shi kuma Shehu Ibrahim ya ce ba bid'a ba ne ma, kar ma ka kira shi bid'a saboda yana da dalili. To kaga bambanci kenan. Amma wasu sai su dinga yawo suna ganin kamar Shehu Ibrahim yana tare da su saboda rashin fahimtar nassi da sauransu. Shine Maulana Shehu Ibrahim ya ce wanda maulidi yana da wani abubuwa, wanda maulidin manzo Allah wanda aka haife shi dan ya ceci duniya daga bata, wanda shine mafi girma, wa ma kana bi bi'thatihi wa hijratihi. Sannan a wajen maulidi za mu gane meye abin da ya shafi bi'thar manzo Allah, aiko manzo Allah, wa hijratihi, da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira, min alkhairil azimi, na alkhairi da muka samu mai girma, wa minha, daga cikin wannan alkhairi, izharu ma takinnuhu alqulub min almuhabba, tukinnuhu alqulub min almuhabba, wato bayyana abin da zukata suke kunshe da shi na soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasururi bihi, da farin ciki da annabi, wa bi wiladatihi, da aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bi bi'satihi, da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hijratihi, da yadda manzo Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina. Wa minha, daga cikin abubuwan da aihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya sabar mana kuma muke bayyana su ta hanyar maulidi, al-ishtighalu bi dhikrihi wa madhihi, yawan ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan yaban manzon Allah. Kuma wannan sima ce ta ƴan ɗariƙa. Duk wani wanda ba ɗan ɗariƙa ba muna taddi a kawo mana wanda malamin sa ya taɓa rubuta, in dai ba ɗan ɗariƙa ba, ba sufi ba, sai dai ka ji an yi maka al'uqudud durriya, ana yaban Ibnu Taymiyya, ana yaban Abdul Wahabi, ana yaban Bin Bazu, ana yaban Usaimin, ana yaban Usaimin, ana yaban Bin Baz, ana yaban da sauransu irin waɗannan. To za ka samu gaba ɗaya irin waɗannan mu ba za ka same shi a wajen mu yan dariƙa ba. Abinda muka sani yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa asartu hubbal Mustafa duna ghairihi walau Ummu Kulthum walau kana Maryama. Kai farkon diwani ma, abal qalbu illa an yakuna mutayyama alifa garamin bin nabiyyi muhayyama abitu bilailin timmi sarana munshidan li dhikri alladhi qad taba bad'an wa maktama. Li dhikri, ambatan wanda qattaba annabi ya tsarkaka yayi daɗi sallallahu alaihi wasallam, bad'an wa maktama, farkonsa da ƙarshensa sallallahu alaihi wasallam. Mu abin da muke yi kenan, bi zikrihi wa madihi was salati alaihi, da yawan yin salati. A nuna mana wanda yafi yan dariƙa yawan yi wa manzo Allah salati. Ba ka taba ganin wani dan iza ba, ban taba ganin dan izalan da ya zauna ya annabi salati 1000 a rana ba. In akwai shi mana challenge a kawo mana. Waɗanda ake yi a cikin bayan sallan ma an zauna ana Allahumma salli ala sayyidina, salati 10 ga annabi, sun ce bid'a ne a bari. Annabi me ya muku kuka tsane shi haka? Me manzo Allah ya muku? Salati 10 ga annabi ya kawo maka musulunci, kai sallah ka kasa zama kai wa annabi salati 10. Abba dan izala, abba dan izala, a ji tsoron Allah dan manzo Allah, a ji tsoron Allah. To ballantana ce ka gan shi carbin da zaka riƙe kai wa annabi salati kawai sai ba da bid'a. Albani ya gingimo musu littafi ya raba su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ji tsoron Allah wallahi, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Dan haka Mu abin da muke faɗa, san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan yi wa manzo Allah salati, sannan wa tilawati siratihi, mu karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa siyarahu fi sabilil falahi wa salahil alam, da yanda manzo Allah tarihinsa ta yanda ya gyara sabilil falah, wato hanya na rabo, da yanda ya gyara duniya, wa tawtidi da aimis salami, da yanda manzo Allah ya kawo zaman lafiya a cikin duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zaka samu ubangijinsa sunansa assalamu, Allahu akbar. Shi kuma manzo Allah abdussalami, bawan assalamu, addininsa al-islamu, gaisuwan musulmai na al'umman manzon Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In mun shiga sallah, in za mu fita daga sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. In Allah ya kai mu aljanna insha Allah, wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwan yan aljanna shi ma assalamu alaikum, peace. Ko ina manzo Allah addinin sa na zaman lafiya ne, ba addinin kafirtawa, mushirkantawa, yanke kai da dasa ba ma ba mai ba, ba haka addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba. Addinin sa addinin musulunci, addini ne na zaman lafiya. Ɗaya daga cikin sabon manzo Allah, wata rana manzo Allah ya ce za a yanka wata akuya, yana zaune sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi wanda zai yanka akuyan nan. Zumbur sai wannan sahabi ya tashi. Manzo Allah sai ya ce, me sunanka? Sai ya ce sunan shi Harb, sunan shi yaƙi, Harb. Manzo Allah ya ce ijlis. Manzo Allah ya ce zauna, a samu wani wanda sunan shi ba yaƙi bai je ya yanka mana. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son tashin hankali. Amma kai kullum qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wallahi kafiri ne, mushriki ne, mutane. Ibn Taymiyyah Allah ya turo maka ko manzo Allah? Ya sayyadi, ya sayyadi, taqilla, taqilla. Da Allah da Annabi a daina irin wannan, ba irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai turo maka wani Ibn Taymiyyah ba, Annabi Muhammad Allah ya turo mun, Allah Annabi Muhammad ya turo maka. Sannan zaka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tatamannu liqa al-adu, amma fa iza laqitum wa idza laqitumuhum fasbutu. Annabi ya ce kar ku dinga burin kullum ku dinga haɗuwa da abokan gaba. Jihadi fa, a duba girman jihadi, amma Annabi ya ce kar ku dinga burin haɗuwa da abokan gaba a ce za a yi karo, amma in ta kai ta kawo an zauna an haɗu a filin daga, manzo Allah ce to fasbutu, ku tabbata a nan gurin. Amma wasu yau ba su da ƙaunan abubuwa kawai malam, wallahi tallahi za mu yi jihadi mu ɗaukake addini, Allah Allah, haka wani kalmomi ya da salafi. Da Allah, wallahi kun damu mutane da shirme. Da Allah da Annabi ku dena. Da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya zo ya tawtidi da ayimis salam lil anam. Manzo Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya alaihi salatu wassalam a duniya. Fasabatatil qulubu ala muhabbati. To saboda wannan abubuwa da Annabi yayi, zukata sai suka tabbata akan soyayyarsa. Wala yika biha min sa'adatin, kai bari ma ka bar, ba a zancen farin ciki da yake cikin maulidi da addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falmar'u ma'a man ahabba, da lokacin da Annabi ya ce mutum yana tare da wanda yake so, mutum yana tare da wanda yake so. Wannan yana gwada mana mu yadda muka kankame wa manzo Allah malam. A zaman mu Annabi, tashin mu Annabi, abincin mu Annabi, ruwan shan mu Annabi, komai namu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kai har ana mana laƙabi da masu addinin san Annabi. Fa ni'mad din hadha, ma dalla da wannan annabi, me da wannan addini, me addini in ba san Annabi ba? Je ka lahira da dangala wandan da gemun da karatun Qur'anin, ka je wa Allah baka san manzo Allah, ka ga yadda Allah zai fatali da kai. Shot ɗaya mala'iku za su yi su wurga ka wutan jahannama. Wallahi sai ka je wa Allah da san manzo Allah a zuciyanka. Wallahi almar'u ma'a man ahabba, duk wanda baya son manzo Allah wallahi ba zai tashi da Annabi a lahira ba.
Ya ce daga Bakara har Nasi ba inda aka
Interview ya ibadallah. Ɗaya daga cikin malaman Izala, Ja'faru Kano, ya fito ya iya cewa a cikin Alkur'ani daga Bakara har Nasu bai ga yanda ya ce so Annabi ba. Ku ji da jama'ar Annabi, ku ji wannan magana ba. Daga Bakara har Nasi, ko daga Fatiha har Nasi, bai ga yanda ya ci Allah ya ce a so manzon Allah ba. Sannan zo ana maganan Annabi kawai kaje kaje gemu ka zo kana tama mutane hauka da shirme irin naku salafawa. Ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya je wa Allah ba manzon Allah, wallahi zai gane kuransa. Yawa mala'iku kuma ba kunyan gidanku suke ji ba, za su nika ka yanda ya kamata. Yawa kuma sun nika ka ba sa nadama, duka za su maka. Lokacin da kake ba su haƙuri masu wallahi ji suke kamar suna ƙara samun promotion. Kar ka yadda ka tafi. Sai sa al-Imam al-Bukhari ya rawaito maka hadisi, kana shiga cikin kabari abu biyu, tambaya biyu za a fara maka.
Man rabbuka ɗin nan an zo, sannan za a nuna maka annabi, ma taqulu fi hadhal abdi, me zaka ce akan wannan bawa? To daga ran da ka je ka gaya musu, ka kalle shi ka ce a annabi mutum a wannan ai irin mutum ne iri na ɗaya, iyayensa a wannan iyayensa sayyidina Abdullahi da sayyidina Amina ai suna wuta ma, wannan shi annabin biyu. Sannan kuma kana magana kana cewa a wannan ayin ka tona bai ga Allah ba, annabi bai ga Allah ba, ina da yaje Isra'i da Miraji bai ga. Sai ka yi bayani wa mala'iku wannan abin, kai ka san duka ko kilishi ba zai kai kan yanyanuwa ba, wallahi ko kilishi ba zai kai kan yanyanuwa ba. Da ka interview ya ibadallah, magana ce ta gaskiya, kowa ya riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu muna faɗa a so annabi ta hanyar da ya dace ba kuma wasu 'yan iska maƙaryata masu zuwa suna cewa ka sake kowa ka kama annabi, inda sharaɗin ka rayu da annabi ba, in ka ga annabi ido da ido ka sake kowa ka kama annabi. Amma duk tsiyarka in za a ce maka malam wane ya kawo littafinsa daga wane daga wane daga wane daga wane daga wane har kan annabi, ashe ƙarya kake, ka tafi kan annabi kai tsaye ba tare da ka bi kan wanda zai sada ka da annabi Muhammadu ba. Dole ka bi malami. Sai sa mu muna nan a mazhabar mu, a aƙidar mu, muka ce wajen aƙida muka riƙe malami ɗaya tal, Abul Hasan al-Ash'ari radiyallahu anhu. Idan ka zo wajen fuqaha muka riƙe malami ɗaya tal, al-Imam Malik radiyallahu anhu. Idan ka zo wajen suluki muka riƙe malami ɗaya tal, a ɗariƙa muka riƙe malami ɗaya tal, shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Idan ka zo wajen faida muka riƙe malami ɗaya tal, shine Maulan mu Shehu Ibrahim. Haka sauran shehunnan mu gaba ɗaya radiyallahu anhu majma'ina. Da haka kowa ya san makama, ka nemi abin da zai zamo maka matattakala da zaka haura ka tafi gurin Sayyidina Rasulullahi. Amma wallahi ka je lahira ana nuna maka annabi kana basharun misali, mutum iri na, ko dambu ba zai kai ka nutsuwa wajen mala'iku ba, ko dambu ba zai kai ka nutsuwa wajen mala'iku ba. To shi Ibrahim yake faɗa, ya ce falmar umma aman ahabba, ya ce wa tamba'ithul himam ila nashri da'awatihi. Ta hanyar maulidi ne da soyayyar annabi zaka ga himmarka ta haɓaka wajen yada da'awar manzon Allah. Allah yana cewa wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Duk labarbarin manzanni muna kissanta maka don mu tabbatar da zuciyarka. Wa hadha kulluhu bi sharti an yakuna amal al maulidi khaliyan min al bida'i wal munkarat. Amma shi Ibrahim ya ce ku ji da kyau, da sharaɗin duk wannan soyayya na annabi da ake faɗa da maulidin annabi, ya ce da sharaɗin maulidin ya kasanto khaliyan min al bida'i, ya wofanta, ba a yin wasu bidiyoyi a ciki, wal munkarat, da waɗansu abubuwa na ƙi, wal muharramat, da abubuwan da aka haramta, haɗuwan maza da mata, cakuɗuwa, ana wani rawa, ana sa disco, duk wannan haramun ne. Ba zai yi kaso annabi ta hanyar da zaka saba wa annabi ba, wannan ba zai yi ba. Da haka mutanen mu su fahimci wannan. Shine shobara yake cewa khaliyan min al bida'i wal munkarat wal muharramat allati tunafi da'awata sahibil hafli, wanda waɗannan bidiyoyi da abubuwan haramtawa suna kore, suna cin karo da da'awar wanda ake taron dan shi, shine manzon Allah, nabiyul huda, annabin shari'a, adda'i ila Allah bi iznihi, wanda manzon Allah yana kira zuwa ga Allah da izinin Allah ne. Fa'amalul maulidi, shi aikin maulidi, ala hadhal manhaj, a irin wannan tsari, min a'malil khairi, yana daga cikin abubuwa na alkhairi. Waf'al khaira la'allakum tuflihuna. To ga aya, ku aikata alkhairi za ku ga za ku rabauta. Ayyuhal ikhwa, ya ku yan uwa, li na'khuz durus. To za mu tsaya a nan insha Allah. Idan mun tashi darasin mu na gaba bi iznillah tabaraka wa ta'ala, za mu ɗauki darussa daga cikin rayuwar manzo Allah. Kaga kyawawan halaye irin na annabi, wanda in ana karantawa zaka ji zuciyar kamalan tana narkewa kamar mai, kana jin abubuwa sufofin manzo Allah, irin halayensa, zuciyoyi suna yin daɗi. Bi zikrihi sallallahu alaihi wasallam, bi zikrika tanjali zalma'u, da ambatanka ya rasulullahi dufunnai suke warkewa. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kaseera. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.